Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako mai za ku ji mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya canja kafet ɗin da aka ta cece kuce a kansa mai ɗauke da sunansa a ɗakin karatunsa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya canja kafet ɗin da ta janyo cece kuce mai ɗauke da sunansa a ɗakin karatunsa. An yi ta cece kuce ya ɗauke kafet ɗin mai ɗauke da sunansa bisa sunan Muhammad da ke jikinsa, inda dubban al'umma suka ringa kiraye-kiraye akan lallai sarkin, wadda kuma shine khalifar Tijjaniya a Najeriya, ya cire wannan kafet ɗin. Fitaccen ɗan jarida mazaunin jihar Nasarawa Sani Ahmed Zangina yana ɗaya daga cikin waɗanda suka cicciki sarkin, inda sarkin ya bayyana cewa idan aka ce maka Makka ko Madina, magana ta kare kan soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baka taɓa ji ko ganin aka rubuta sunan wani mai daraja irin wannan a kasa ana takawa ba. Ba maganan falsafa ko ilimin aksari da balaga ake ba, domin har matakin shari'a za mu iya ɗauka akan wannan matsala, in ji ɗan jaridar. Haka zalika malamin Tijjaniya Sheikh Ali Abdulrahman Yola shi ma ya caccaki sarkin, inda ya bayyana cewa da a zamanin Imamu Malik ne Sarki Sanusi ya taka suka sunan Muhammad, sai Imamu Malik ya sa an bulale shi. Shi ma Sheikh Anisi a jihar Kano ya sha albashin barin jihar Kano idan sarkin Kano bai ɗauke kafet ɗin ba. Wasu suna ganin masu sukan sarkin bai dace ba, inda suna ganin cewa sun ɓoye da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna adawa da sarkin. Abu Salma, fitaccen jarumin TikTok, shi ma na ɗaya daga cikin waɗanda suke ganin masu sukan sarkin ba daidai ba ne.
Akwai wanda suke sukar sarki, wataƙila su ne ma wanda ya taɓa fitowa suka jefe shi. Kun manta za ku yi kama da 'yan ɗa'ifa, kun jefi Muhammadu fa, annabin Allah. Oh, a nan za ku ce a'a, ku tunu suka jefa ba Muhammadu ne da kuka jefa ba. Dan Allah, wannan irin san kai muke yi da san zuciya. Me yasa za mu ringa fakewa da girman wannan bawan da Allah ya fi so mu ringa biyan bukatun mu? Yanzu girman annabi da darajarsa a gunmu da kimarsa, amma da shi za mu ringa fakewa mu ringa biyan buƙatar siyasa mu. Ya zama kenan abin da za mu ringa amfani da shi a matsayin makami muna cin buƙatar siyasa. Abin da nake nufi, ko da akwai kuskure a wannan abin, masu yin ba dan Allah suka yi ba, suna suka ne saboda siyasa. Ni ba dan Kwankwasiya ba ne, ba tare da Kwankwasiya. Ina maimaitawa a media, ni a tafiyar matasa nake. Ina so ne in kare gaskiya saboda kar a yi amfani da janibi na fiye halitta, kamar yadda muka ga ɗabi'a ta zama ta koma kawai a ringa fakewa da annabi, shakwa ne, malam wani, daga mutum ba a ƙaunarsa sai a fake da annabi. Wannan abin da muke yi ne asalin ci da addini, asalin ci da ceto. Kuma akwai kaskanci da jahilci ya zama girman wannan bawan na Allah sallallahu alaihi wasallam shi za mu ɗauka mu ringa fakewa da sunansa muna biyan buƙatar siyasar mu. Wannan cin fuska ne gare shi, ya ma fi wanda ya taka wannan sunan saboda ba da niyya yi ba. Mu ji tsoron Allah akan wannan ɓangare. Na biyu, shawara ta zuwa ga martaba sarki, a cire wannan kafet din, domin ni yanzu
To ma sauraro, ka kuma manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.